Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga batun tattaunawa tsakanin wato ministocin ƙasar Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar, inda za ku ji yadda ta kasance, da kuma batu akan wato Isra'ila na wato yawaitar wato hararen da take ci gaba da kaiwa a yankin na Gaza, da kuma batu wato a ƙasar ta Algeria. Wanda mai sauraro, da cikin labaran nan namu na dare za ka ji abubuwan da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ya mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
A wannan Alhamis, wani hari ta sama na haɗin gwiwa tsakanin sojojin Somaliya da na Amurka ya hallaka mayaka da dama na tsagerun ƙungiyar Al-Shabab mai kaifin kishin addinin Islama. An kai wannan hari a yanki mai nisan kilomita 140 arewacin birnin Mogadishu, fadar gwamnatin ƙasar. Gwamnatin shugaba Hassan Sheikh Mohamud ta Somaliya tana ƙara ɗaukan matakan daƙile tsagerin na ƙungiyar Al-Shabab, waɗanda suka yi ƙaurin suna wajen kai hare-hare da ke hallaka mutane a cikin ƙasar. Kawo yanzu ba a tantance yawan mutanen da suka hallaka ba na ƙungiyar ta Al-Shabab sakamakon wannan hari ta sama. Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine a wannan Alhamis ya buƙaci ƙasashen duniya su ƙara matsin lamba kan Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin da ke faruwa na tsawon shekaru 3 tsakanin ƙasashen biyu, yayin da makarabansa suke ziyara zuwa birnin Paris, fadar gwamnatin ƙasar Faransa, domin ganawa da jami'an ƙasashen Amurka da na ƙungiyar Tarayyar Turai game da rikicin. Haka na zuwa lokacin da wani harin Rasha ya hallaka mutane 10, kana wasu da dama kuma suka jikata. Ita dai Rasha tana ƙara zafafa hararen da take kaiwa kan ƙasar ta Ukraine, abin da ke nuna taɓarɓarewar lamura tun da yaƙin ya goce tsakanin ƙasashen biyu sakamakon matakin Rasha na kai kutse Ukraine. Ya zuwa yanzu ƙasar Pakistan ta kori kimanin 'yan gudun hijira daga ƙasar na ƙasar Afghanistan miliyan 1 zuwa gida. A wannan Alhamis hukumomin Islamabad sun ce tun shekara ta 2003 suka fara ɗaukan matakan, inda ake zargin galibin 'yan gudun hijiran da hannu cikin hare-haren ta'addanci da ƙasar ta Pakistan ke fuskanta. Ana sa ran shi kansa ministan harkokin wajen Pakistan, Muhammad Ishaq Dar, zai kai ziyara zuwa birnin Kabul na ƙasar Afghanistan, yayin da dangantaka ke ƙara sukurkucewa tsakanin ƙasashen biyu masu makwabtaka da juna tun bayan da Pakistan ta fara ɗaukar matakan koran mutane zuwa gida Afghanistan. A wani labarin, wani jirgin saman da aka yi shata ɗauke da 'yan Afghanistan kimanin 140 waɗanda suka fito daga Pakistan ya sauka a birnin Leipzig na gabashin Jamus. Ana sa ran tantance mutanen da suka hada da yara maza da mata domin ba su damar ci gaba da zama a Jamus. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban hukumar kula da makamashi ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Rafael Grossi, ya bayyana cewa hukumar za ta taka rawa yayin zagaye na biyu na tattaunawa tsakanin ƙasashen Amurka da Iran kan hanyoyin daƙile bunƙasa makamashin nukiliyar Iran. Shi dai Grossi ya bayyana haka lokacin ziyara a birnin Tehran, fadar gwamnatin ƙasar Iran, inda ya tattauna da jami'an gwamnatin ƙasar. Ana sa ran ci gaba da tattaunawar ranar Asabar mai zuwa a birnin Rome, fadar gwamnatin ƙasar Italiya, tsakanin wakilan ɓangarorin Amurka da Iran game da ƙasar Oman mai shiga tsakani. Ana fata kan wannan tattaunawa za ta buɗe hanyar daƙile ƙasar ta Iran daga samun makamin nukiliya, yayin da a ɗaya ɓangaren za a sassauta takunkumin karya tattalin arziki Da aka dankara kan ƙasar ta Iran a cikin shekarun da suka gabata. A wannan Alhamis, babban bankin ƙasar Turkiyya ya ƙara kuɗin ruwa da kaso 46 cikin 100 sakamakon kwashe kimanin wata guda ana zanga-zanga na kama magajin garin birnin Santambul, lamarin da ya jefa harkokin tattalin arzikin ƙasar cikin mawuyacin hali. Wannan ƙara kuɗin ruwa zai ƙara taɓarɓara lamuran tattalin arziki a ƙasar. Tun lokacin da hukumomi suka kama Ekrem Imamoglu, magajin garin birnin Santambul, bisa zargin cin hanci wanda ya musanta, harkokin kasuwanci suka shiga rudani tare da kusan rushewa a ƙasar. Baya ga kamfanoni, harta hannun jari na kasuwannin hada-hada na Turkiyya sun yi ƙasa sakamakon rikicin siyasar da ƙasar ta shiga tun bayan kama ɗan siyasa mai farin jini na ɓangaren adawa. Masu sauraro, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Musa Tijjani Ahmad.
To, a rahotannin mu yau za ku ji cewa shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya Rafael Grossi na ziyarar aiki a birnin Tehran na ƙasar Iran gabanin sabuwar tattaunawar da za a yi tsakanin Iran ɗin da Amurka. Amma kafin nan, bar mu fara daga jamhuriyar Nijar. Hukumomin ƙasar sun musanta labaran da ke cewa Najeriya ta ɗauki matakin rage kaso 42 cikin 100 na megawatt 80 na wutar lantarki da take baiwa Nijar. Sai dai wasu 'yan ƙasar na cewa akwai buƙatar kamfanin lantarkin na Nijar ɗin ya fito ya sanarwa a hukumance, tare kuma da yin ƙarin haske kan batun da ma aikewa da tawaga Najeriya domin tabbatar da gaskiyar lamarin. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban wannan rahoto.
A tsakiyar wannan mako ne dai wasu kafafen yada labarai na ciki da wajen ƙasar ta Nijar suka rawaito labarin da ke cewa Najeriya ta ɗauki matakin rage kaso 42 daga cikin 100 na megawatt 80 na wutar lantarki da ta saba baiwa ƙasar ta Nijar ƙarƙashin yarjejeniyar da ta haɗa ƙasashen guda biyu yau shekaru da dama. Sai dai wasu majiyoyi masu ƙarfi a kamfanin dillancin wutar lantarki na ƙasa cewa da Nigelec da ma a ma'aikatar makamashi ta ƙasa sun tabbatar wa DW da cewa wannan labari ba gaskiya ba ne. Majiyoyin da suka buƙaci a sakaye sunansu sun ce lalle kwanakin baya Najeriya ta rage yawan wutar da take baiwa Nijar a sakamakon ƙonewar babban transformer na birnin Kebbi da ke baiwa Sokoto lantarki. Akan haka ne kamfanin lantarki na Najeriya ya ɗauki matakin raba wutar injin da ke baiwa Nijar wutar lantarki domin taimakawa Sokoton, wanda shine ya yi dalilin rage yawan wutar da Nijar ɗin ke samu. Amma a yanzu komi na tafiya daidai, inda Nijar ɗin ke samun megawatt ɗinta 80. Sai dai Malam Sula Umaru na ƙungiyar FCR danganta wannan matsala ya yi da ƙoƙarin da masu adawa da gyaran hulɗar Nijar da Najeriya ke yi, musamman ganin ziyarar da ministan harkokin wajen Najeriya ya kawo a ƙasar ta Nijar da zumar ɗinke barakar da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu.
Shugabannin Najeriya, musamman ministan su na ƙasar waje, ya kawo wata ziyara a nan Nijar, wadda kuma aka tattauna da shugabannin wannan ƙasa, kuma aka samu mafita, kuma aka ƙara samun jituwa tsakanin wannan ƙasashe tamu. To, ala kullu halin dai wannan zance zance ne na ta 'yan ɓata gari masu ƙoƙarin ɓata hulɗa tsakanin Nijar da abokiyarta, aminiyarta, 'yar uwarta Najeriya.
Shi ko Malam Hamidu Fodi na ƙungiyar ONDDCV da ke fafutukar kare haƙƙin marasa galihu cewa duk da haka akwai buƙatar Nijar ɗin ta ɗauki matakin samun cikakken 'yancin kanta a fannin makamashi domin rage dogaro da Najeriya.
Kenan duk da haka nan, wannan sai mu yi hannunka mai sanda ga shugabannin CNSP ya zamanto sannu a hankali, sannu a hankali, Nijar ya zamanto ko mega guda ba ta buƙata a wajen wata ƙasa a duniya. Kenan gwamnati ta sa kayan aiki ingantattu wanda ya kamata a zamanto inci da ake zance inci na wajen makamashi shi ma mu same shi, ya zamanto Nijar ta tsaye kwahunta, ba mu bukatan komi ga kowa.
Ita ko ƙungiyar Debu Niger ta bakin shugabanta Malam Ismail Mohammed kira ta yi ga mahukuntan ƙasar ta Niger da su dai sake bincikawa daga ɓangaren hukumar Najeriya domin kar a je ko Najeriya na shirin ɗaukar wannan mataki na rage wutar lantarkin ne a nan gaba.
Kun san irin matsalolin da muka samu da Nijeriya wannan shekara da shekara da ta wuce. Kenan ya kamata a ce shugabanninmu su yi taka tsantsa da duk wani labari da za su ji wanda yake tsakaninmu da mu da Najeriya. Kenan muna kira da babban murya ga shugaban ƙasa da kuma minista na energy da shugabanni na ƙungiyar Nigelec su bincika A ga lalle wannan abu haka ne ko ba haka ba, koko suna da ƙudurin su yi shi.
Yanzu haka dai ana ci gaba da samun wadatar wutar lantarki a fadar gwamnatin ƙasar ta Nijar, cewa da birnin Yamai, birnin daga al'ada ke fuskantar ɗaukewar wutar lantarki akai-akai a kuma dogon lokaci. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Sakamakon faduwar farashin mai a kasuwannin duniya biyo bayan yaƙin haraji tsakanin China da Amurka da sauran ƙasashe, kamfanin mai na Dangote a Najeriya ya sake sassauta farashin man fetur ɗin da zummar samar da daidaito a kasuwannin hada-hadar mai a Najeriya. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
An da ya shiga farkon makon tare da matatar rage farashin daga naira 880 kan kowace lita ya zuwa naira 865, kafin kuma ya zuwa tsakiyar makon matatar ta sake kai ga wani sabon ragin da mai da farashin naira 835. Sabo na farashin da na nufin ragin da ya kai na kusan naira 300 bisa kowace lita a ɓangare na matatar da ta faro aiki a shekarar da ta shuɗe. Can cikin batun na takarda dai, rage cikin farashin ɗanyen mai na zama na kan gaba cikin batun ragin a halin yanzu. Kuma kafin yanzu dai Dangoten ya kira bukukuwan hidimar sallah da ma ƙarshe na shekara wajen ragin da sannu a hankali ke da tasiri cikin masana'antar mai ta ƙasar. Injiniya Faruk Ahmed da na zaman shugaba na hukumar kula da kasuwar man tarayyar Najeriya, kuma ya ce rage na Dangote na zaman alamun tasirin buɗe kasuwa ta jari hujja.
Ga kuɗin mai da yake, ga kuɗin shigowa ɗauko shi daga jirgin ruwa, ga shigowa da shi a depo depo, ga ɗauko shi daga mota dakon shi zuwa har gidan mai, zaka zai a duba a ce to ya kamata ka sai da shi a kaza. To kaga wannan tunda an ce tallafi, kaga za ka duba cewa waton kasuwar ta zama abun nan buɗe, ta buɗe.
Ƙoƙari na kare muradi ko kuma neman murɗa wuya na abokan taku. A yayin da ragin da farashi ke jawo tsallen murna a ɓangaren miliyoyin da ke buƙatar hajar. Tun dai kuma matatar Dangoten ta fara nuna alamun korar kowa daga kasuwar ta hajar mai ta ƙasar. A lokaci na shekarar bana dai, alaga misali, kamfanin NNPC na mallaki na gwamnatin tarayyar ya gaza shigo da koda lita guda ɗaya ta man fetur cikin ƙasar. Su kansu manya na kamfanin da ke shigo da man a halin yanzu dai na ƙorafi na ƙirga asara sakamakon ragin da ke tasiri a cikin masana'antar. Ƙungiyar masu shigo da mai a tarayyar Najeriya dai ta ce tana asarar ta kai naira miliyan 2,500 a kusan kullum sakamakon ragin da ke zama na bazata. To sai dai kuma babu alama na ƙoƙarin murɗa waya ɓangaren Dangoten, a tunanin Injiniya Muhammad Lau da ke zaman tsohon jami'i na kamfanin NNPC.
Dangote dai, ka tuna bashi ya ci wajen 20 billion US dollar zai gina abin dole ya biya mutane ne, yan jari hujja ne, wata ɗayan bai biya kuɗin za su gani shi ƙarara. Kuma wannan ba wai an rasa masaya ne balle ya rage kuɗi don a samu masu saye. Akwai masu buƙata, bai ma iya ba ya ma biyan bukatun masu neman abin nan. So in ka ga ya rage kuɗi, ya rage ne saboda kasuwa ta nuna ya rage ya samu fa'ida.
Ana dai kallon yiwuwar sayar da man ƙasar naira 800 cikin ƙasar da a baya ta kada farashin kaiwa sama da naira 1,100 kan kowace lita. Ishau Aliyu dai ƙwararren daga tattalin arzikin tarayyar Najeriya, kuma ya ce ragin da Dangote na ƙara fitowa fili da irin zaluncin da ya mamaye batun man fetur cikin ƙasar a lokaci mai nisa.
Abin da mutanen ƙasa suke nema shine fa'idan.
To ma sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan, wanda idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ga mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.